Assalamu alaikum. Sunana Lami Abdullahi Muhammad, shugabar ƙungiyar Marayu Ma 'Ya'ya Ne, gidauniyar tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi, Orphans and Less Privileged Foundation ta Afirka gaba ɗaya. Na tanadi sana'o'i guda 19 waɗanda nake koyawa iyayen marayu da kuma marayu tare da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba sa iya biya wa 'ya'yansu makaranta. Ina koya musu sana'ar dogaro da kai, sana'o'i kamar kala 19 saboda su dogara da kansu. Duk matar da mijinta ya rasu ya barta da marayu maza da mata, na tanadi sana'o'i 19 waɗanda zan koya musu na su dogara da kansu kyauta ba da kwabansu ba. A cikin sana'o'i guda 19, lokaci ba zai bar ni na bayanin su gaba ɗaya ba, amma zan taƙaita, zan faɗi kaɗan daga ciki. Muna da jaka da takalmi, muna da ɗinkin zannuwan gado, muna da tailoring, ɗinkin kayan maza da na mata, muna da sabulun wanka da na wanki, muna da sabulun ƙurarraje, akwai man gashi, akwai rob da masaleta da kuma sauransu. Duk wanda yake neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu a lambobin wayarmu sai ya samu ƙarin bayani.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2 ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan ɗan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska, ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene.
Abba ne. Kalisa ita ce za ta dace da zaman.
Ni na auri ƙawarki?
Dole in shiga cikin damuwa da tashin hankali.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban sani ba.
Mahaukaciya kuma akan wannan maganar?
Babban masallacin Juma'a. Zan tsaya in duba duk wanda na ga ya iya ruku to shine mijinki.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Lokacin da na shigo ban fahimci hawaye a fuskarki ba.
A'a, abba ba haka ba ne.
Yarinyar nan fa daga babu wani aure a ranta. Kawai ka fita daga harkar ta karɓi da ita, kawai ka zo mai rayuwar.
Ni babu ruwana da wani abubuwan da suke faruwa. Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, kawai kuma so nake aure ki. Tsaya mana Khalisat. Kwantar da hankali.
Rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata kuma a kanki?
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan sai yadda ta da kai.
Na zo ne in ƙara tunasar da ke matsayin ki aure.
Ki fita ki bani waje.
Khalisat ce fa.
Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba?
Ni ban ci amanar ki ba.
Kuma ke ma kin san ba zan taɓa cin amanar ki da mijinki ba.
Shikenan, babu damuwa.
Ba zan taɓa yarda ba sai kin rungume ni kamar yadda muka saba.
Kai dole za a san masu ida sako. Kishi kumallo in za a haɗiye dole a yi rako. Taken aminiyata.
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Kamar yadda kuka sani, wannan kamfanin namu na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna da kuma sirrika na gyaran zamantakewa aure. Idan aka ce kayan mata, wasu sirrika ne da mace za ta yi amfani da shi domin ta gyara jikinta da kuma dawo da martabarta a wajen mai gidanta. A Mirabi Herbs muna da ingantattun magunguna kama daga maganin sanyi, maganin cire tumbi, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin daidaita jiki. A Mirabi Herbs muna da sirrika na musamman da muka tanadar wa amare da muke kira da set ɗin amarya. Sannan akwai set na mai jego, shi ma seti ne na musamman da muka tanadarwa masu jego wanda bayan sun haihu za su yi amfani da shi domin dawo da martabarsu. Sannan akwai seti na musamman da muka tanadar wa uwar gida. Ita ma nata na musamman ne domin ta gyara jikinta, ta dawo kuma da martabarta a idanun mai gidanta. Komai tarin matsalolinki, idan kika zo Mirabi Herbs, insha Allahu za ki samu maganin matsalarki. Sannan Mirabi Herbs ba iya magunguna kaɗai muka tsaya ba. Muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai har ma da gyaran uwar gida. Muna facial wato gyaran fuska, muna salon, muna wankin ƙafa, sannan a ɓangaren makeup ɗin amare shi ma ba a bar mu a baya ba. A Mirabi Herbs muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda za su fito maka da ainihin kalarka ba na bleaching ba. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryar nan. Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi. Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko za ka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka.
Ba damuwa.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Na ga sabis bai da ƙarfi a nan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com.
Allah, sai ba. Kina ganin shawarar nan taki za ta bulle?
Sosai ma.
To bari in fara gwada shi mu gani.
Wannan abu ya min yawa, shege da hauka.
To shikenan, na barka lafiya, ina sauraron ku.
Ina godiya Hajjaju. Allah ya saka. Ina godiya. Hello Sugar.
Shuga, kana ina? To dan Allah idan ka gama ka zo, ina son ganin ka.
Me yake faruwa kuma?
Yanzu sai lafiya tukunna zan nemi in ganka.
Me wani maganar mutuwa ana zaune lafiya? Kinga, kinga, da Allah gani, ba ni gani dan Allah ki daina wannan.
Wallahi Mahfuz yana son ki sosai. Ki dage ki gano abin da ya fi burge shi a tattare da ke. Wallahi ki san abin da zaki.
An gama, 'yar uwata.
Budurwar mijina, mijina, budurwar mijina, budurwar mijina, mijina, budurwar mijina.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. A a a, Maman Ilham.
Me jego irin albarka. Mutane sun fara raguwa kenan.
Wallahi sun ragu.
Ah, ba ni ita. Yawwa. San jariri da sha'awa. Sai bacci take ta yi a
Wallahi. Jiya ko haka ta hana mutane bacci.
Ai dama haka.
Na wuni, Maman Ilham.
Lafiya kalau Zainab, 'yan mata. Kin taho kin baro mama ita kaɗai.
Ai gobe ma zan koma.
Wai gobe za ta koma. To sai ki koma mu gani. Sai ka ce ana cizonta a cikin gidan nan. Ba hali ta zo gidan nan wuni ma sai ya zama mata tashin hankali. Ita za ta je gun babanmu. Ita za ta je gun babanmu. Sai ka ce da babanmu za a kai ta gidan miji.
Haka ne, amma an kin san yanzu tunda already tana gidan, ai dole za ta inda ka ji sai ka ji ka koma gida, ki tuna fa.
To ba inda za ta je.
To wai na dawo nan da zama kenan, anti.
Eh. Eh. Sai ka ce tare da Umma ko zo duniya.
Kin san fa autar Umma ce.
Wallahi ki fashe. Wallahi dai ki fashe, da baran zauna in yi aiki ne kaɗai a cikin gidan nan ba.
Yo ban da ke da abinki Zainab, idan baki yi wa wani ba kewa zai miki in lokacin naki yayi.
Oh.
Kai, duk da haka kin san dai ai ƙuruciya ce irin ta 'yan mata.
Haba Maman Ilham, yanzu kina tunanin amma Zainab aure ba za ta zauna a gidan miji ba?
Za ta zauna, amma dai yanzu ai tana dai gidan, kin san 'yar auta ce.
To yayi.
Ta dan fara kuka ko ya
Dan Allah ki riƙe ta. Wallahi shagwaba ne kawai.
Yauwa, ina so in miki maganan gyaran jiki.
Wani gyaran jiki kuma, Maman Ilham? Ni da na aihu jiya jiya.
Ko ai ke kike da bukatan gyaran jiki. Ai kafin a yi 40 shine za a tanadi duk abubuwan da ya kamata a yi amfani da su ko?
Na gane. To yanzu shikenan har haɗa miki kuɗaɗen kenan ki je ki siyo komai ki haɗa min sai ki kawo min?
A'a. Sai na yi magana da Mira tukunna, idan ta faɗa mun kuɗin sai in faɗa miki.
Wace ce kuma Mira?
Kina nufin baki san Mira B Habs ba?
Oh, ina ganin tallulukanta a social media. Ke to ai ba 'yan Najeriya ba ce, 'yar Ghana ce fa.
A'a, wa ya gaya miki to 'yar Najeriya ce, a Najeriya ma Kano.
Dan Allah ki bari.
Wallahi.
To ya za a yi kenan?
Yanzu dai ki bari in nayi magana da ita sai in faɗa miki. Ai tana nan tana gyaran jiki, ko ta ina zuwa ake yi.
To shi kenan.
Ai ke ku kike da bukatan gyara.
A'a, sai fa na gyara. Wallahi sai na gyara. Ka gyara ma ya ka kare, balantana baka gyara ba.
Wallahi. Yo ni ina so in tambaye ki ni a labarin budurwan mijinki ne.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai da kika sa ni ji bugun zuciya na ya karu. Haba, tun yaushe? Ta tafi shegiya. Ta tafi can tana sabganta, mu ma muna namu. Dan Allah karki tuno min da ita.
Wa ya gaya mata lahira da gobe?
A'a.
Na ba a sake yanzu in gaya miki, 'yan matan nan nama na zamani kowace neman inda za ta sakala kanta take yi.
Ke daman fa Allah Allah suke, kamar sun gaji da gidan iyayensu.
Suna nan to ba mijin. Da Allah Allah sun dan ga mijinka yana dan wanka ya dan fita kawai sai kiga ana bibiyar
Sai a cuce ka.
Allah dai ya raba mu da sharrin 'yan matan zamani.
Amin dan sayyidi sadati.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Yanzu ke Hadiza, sai kin lalata kwalliyar nan naki da kika yi shi mai kyau da hawaye. Dan Allah kada ki bari ki zubar da wannan hawaye.
Kwalliyar da ba ta burge ka. Dan kai nake yi amma ko na yi kwata-kwata ba ka gani. Ba ta burge ka balle ta baka sha'awa.
Yanzu dan Allah ko wani ne ya faɗa miki wannan kalami da kika faɗa mu, ai kya sa aka mashi bare ki faɗa da bakin ki. Ni kike kallo Hadiza ki ce wai ban da ba ni son ki?
Eh mana, to ai da kana so na da ka nuna min. Tunda babu wanda ka sani sai matarka, ita kaɗai kake sawa a status ɗinka, ni kuma ina nan a gida.
To yanzu Hadiza, so kike na cire hoton matata a status na saka naki?
Eh mana, ko ban dace ka cire hotonta ka saka nawa ba ne?
A'a, ni ban ce baki dace ba. Amma banda abinki yanzu dan Allah dan Annabi Hadiza, ita fa na aure ta, tana gidana. Kwanan nan ma Allah ya albarkace mu da ya muka haifa a tsakaninmu. Ko babu komai ai bai kamata a ce da ita zaki riga irin wannan mugun kishin ba.
To da wa kake so in yi kishi? Ita kaɗai ce matsalata, ita ce matanka da ita kaɗai kake zaune. Duk wani sirrinka ita kaɗai ta sani ban da ni.
Hadiza, kina bani mamaki wallahi wani lokacin. Sai ki riga sa idonki akan abin da bai kai ya kawo ba. Ki ta rigima.
Yanzu wannan ne bai kai ya kawo ba? Kaga, ni fa ina rasa bacci idan na tana kana can gida tare da matarka. Kuma duk lokacin da na kira wayarka na ji baka ɗauka ba sai in ji kaman kana can tare da ita, shi yasa baka so ka ɗaga wayata.
To yanzu Hadiza, me yake son ne?
So nake ni ma ka sani a status ɗinka, ko ban cancanta ba.
In sake a status ɗina. Gashi. Ɗauke mu. Bari in gyara hula na ma. Kakki mun wulaƙanci. Ai sai a ce ban yi kyau ba. Aha. To shikenan yanzu? Kin huce?
Saura kuma abu na gaba.
Suna ma da yawa kenan abubuwa. To me?
Yanzu so nake ka faɗa min menene abin da ya fi burge ka a tare da ni.
Abubuwan da suke burge ni tare da ke ai suna da yawa. Na farko ga hankali, kina da kyau, ga kuma wannan shagwabar da kike yi da kyautata min, wannan kyautata da kike min wallahi shi ke sa nake ƙara mugun sanki.
Ai kaga gara da ka gaya min sai na ƙara ƙarfi. Domin yanzu mace ɗaya ce ta fi ni daraja a duk duniya.
Wannan kuma wace ce? A Najeriya nan take ko a Dubai?
Ƙwarai kuwa, a Najeriya nan take, Najeriya ma a cikin gidanka ce matar da kake aure. Ta fi ni sa'a ta ƙwace min miji.
Kin san me nake so ki gane, Hadiza? Kowa da yadda Allah ya tsara masa yi rayuwa, kuma baka isa ka tsara sama da yadda Ubangiji ya tsara maka kai rayuwa ba. Dole a yadda ya tsara maka shi haka zaka rayu.
To, ni ma Allah ya tsara in zama mallakinka, saboda ina ƙaunar ka har cikin raina.
Amin.
Shikenan dai yanzu ina zuwa, bari in je in dawo.
To shikenan. Ah. Hadiza kenan. Kaga shagwaba? Ke son ka.
Kaga, ga wannan na siyo maka a kai ma yarinyata.
Kai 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 kai. Hadiza, Hadiza, ke dai ba kya gajiya da ɗawainiya da ni? Ki huta haka mana dan Allah. A a a a a a a. 9,000 ba. Allah.
Kama kyau?
7,500. Sweetheart. A yau ba ma sweetheart ba, upgrade zan yi. Hayati.
Kai shuga.
Hayati. Hayati. Albi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Barka.
Malam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Yawwa. Yanzu na Ali ya kira ni.
Yanzu?
Yanzu nan muka gama waya da shi.
To me ce miki?
Ya ce min an kama abokinsa da kanwar abokinsa da yaransa daidai da likitan da Ummi ta mutu a cikin asibitinsa, yanzu haka suna hannun 'yan sanda.
To wai Barka, to wannan zai iya fito da gaskiyar mutuwar Ummi kenan.
Ga dukkan alamu in Allah da wannan nasara ce ta fara faruwa.
Alhamdulillah.
Insha Allah duk wanda yake da hannu a cikin kisan yarinyar nan sai Allah ya tona masa asiri.
Kai, Allah na gode maka.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Lokacin. Baby, ya na ga yau ka daɗe ka yi.
Wallahi wani abokina ne Abubakar ya ɗan tare ni da hira muka yi ta fama. Kin san an ɗan jima ba a haɗu ba.
Abubakar kuma?
Eh wallahi.
Ni kan to ban san shi ba.
Abubakar na? Kuma harkar wannan blouse yake yi, gashi dai ya ce in baki wannan na barkarsa.
Shi Abubakar ne?
Abubakar ɗin ƙwarai da gaske.
Ikon Allah.
Wallahi.
La illa. Kaga kaya tabarakallah.
Sun kyau ko?
Yayi kyau wallahi.
Ai haka bayar. Wannan dai majagaba ne ya ce zai yi wani daidai yanzu. Sun yi kyau sosai.
Yayi kyau sosai.
Wallahi ya ce a bayar a ce miki yana miki sannu.
Ina amsawa wallahi yayi ƙoƙari sosai. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Amma baby, me yasa ba mu siya kayan aihuwa a wajen shi ba? Tunda ka san yana da kaya haka.
Ai na siyi wasu. Ko wannan sweaters ɗin da kika sa ba da a wajen su na siya ba. Kuma lokacin ke da yake da wannan uban nauyin cikin taya zan ɗebe ki murga yawon kasuwa. Shi ne wa magana ya ce min in su siye su kuma na siyo na kawo. Sarkin bincike. Aiki hau bincike a nisa.
Kaga to riƙe ta. Sai in je maka min abincin ka maka.
Shi mai jego. Shi zan iya ɗumama abinci, zan iya watsa ruwa. To da aikin nan da kika yi tun safe sai kuma zuwan ƙara miki aiki. Ban ce wani abu ba. Kin hauta da gira yanzu za ki hau magana. Bari in je in shiga. Sai kin shigo. Ni fa in na ɗauki abinci na sama zan yi. In na yi wanka kuma zan ɗan miƙe sosai.
Budurwar mijina ta raba so da ƙauna, abinda da ya faru bai kamata a yo tuni ba.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Yaya, ni dai gaskiya na gaji da cin abinci kullum a cikin gidan nan, ni yau nama nake son ci.
Nama?
Nama.
Ke, ni fa na gaji da wannan lamurkan naki. Ke kullum baki da aiki, zan ci kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza. Ke ba kuma rikiki ba, ni fa ban san mace siririya ba. Maganar Allah ni da na fi son ki fa haka dan girma, inda na ɗauka in kika ci zaki ɗan ƙara kumari ne kinki.
Au, na ƙi kumari. Kai an gaya maka wannan tumbin da kake da shi niki-niki a gaban ka so nake, ni ma ba haƙuri nake yi da kai a haka.
Tumbin nawa ki haƙuri da shi?
Eh.
To akwai matsala. To kin san me za a yi? Tashi zaki mu tafi asibiti.
Ni a sace min tumbin nake a hura ki.
Wani asibiti? Kaga, ka tashi mu je, akwai inda zan kai ka. Za ka samu abin da kake so, ni ma kuma zan samu abin da nake so.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Eh, Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mirabi Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mirabi Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Dan idan akwai sanyi, zamantakewar aure ba ta yiwuwa. Saboda haka duk wanda ya san yana da sanyi ya garzo ya zo Mira B Herbs, insha Allahu magani sha yanzu, magani yanzu. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B Herbs.
Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Karfe 8 da dare.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gabatar muku da cibiyar Nurfan Herbal Medicine. Wani ɓangare ne daga kamfanin Mirabi Herbs. A cibiyar Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magungunan sanyi. Alamomin sanyi ga ɗa namiji akwai ƙaiƙayin gaba, ƙananan ƙuraje, fitar farin ruwa, jin zafi yayin fitsari, ƙuraje masu ɗorar ruwa, raunin ɗa namiji, ƙaiƙayin jiki da matse-matse, ƙanƙancewar al'aura, rashin sha'awa ko ɗaukewarta, zazzaɓi da kuma murar maƙogwaro. Wannan kaɗan kenan daga cikin alamomin sanyi da ɗa namiji zai gani ya tabbatar yana da cutar sanyi. Za ka iya zuwa gurinmu domin karɓar magani ka kawo ƙarshen matsalarka. Akwai wata matsala da take damun matasa, tana kawo janyewar gani, yawan mantuwa, zafin jiki, murar maƙogwaro da yawan ciwon kai. Sannan kuma takan kawo rashin haihuwa. Haka zalika tana da tasiri wajen kawo rauni ga lafiyar ɗa namiji. Idan har ka san kana da ɗaya daga cikin alamomin da na zayyano maka yanzu, da ma waɗanda ban faɗa maka ba. A cibiyar Nurfan Herbal Medicine ta tanadi ingantattun magunguna. Muna da maganin olsa, akwai maganin basir, Muna da maganin shawara mai sa kasala, hawan jini, siga, wato diabetes. Muna da ganyen shayi na musamman na maza domin gyaran iyali da zuma da kuma yaji. Dukkanin wata larura da take damun ɗa namiji, idan har ya zo mana da ita gurinmu, insha Allahu za a kawo ta. Cibiyar Nurfan Herbal Medicine. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba 8, kusa da shagon Hajiya Mera.
Abba ne. Kalisa ita ce za ka dace da zaman.
Ni na auri ƙawarki?
Dole in shiga cikin damuwa da tashin hankali.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban sani ba.
Mahaukaciya kuma akan wannan maganar?
Babban masallacin Juma'a. Zan tsaya in duba duk wanda na ga ya iya ruku to shine mijinki.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Lokacin da na shigo ban fahimci hawaye a fuskarki ba.
A'a Abba, ba haka ba ne.
Yarinyar nan fa na ga babu wani aure a ranta. Kawai ka fita daga harkar ta ka rabu da ita, kawai ka zo mai rayuwar.
Ni babu ruwana da wani abubuwan da suke faruwa. Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, kawai kuma so nake aure ki.
Da mana Kalisa.
Kwantar da hankali.
Rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata kuma a kanki?
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan sai yadda ta da kai.
Na zo ne in ƙara tunasar da ke matsayin ki aure.
Ki fita ki bani waje.
Kalisa ce fa.
Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba?
Ni ban ci amanar ki ba. Kuma ke ma ki san ba zan taɓa cin amanar ki da mijinki ba.
Shikenan, babu damuwa.
Ba zan taɓa yarda ba sai kin rungume ni kamar yadda muka saba.
Kai dole za a san masu ida sako. Kishi kumallo in za a haɗiye dole a yi rako. Taken aminiyata.
A'a, matar Abba. Wai har yanzu baki gama ba kuma bayan kin san gurin nan da wuri ake zuwa?
Wallahi kin ga makara na yi, amma ki yi haƙuri. Gabaki ɗaya ko wanke wanke ma ban yi ba, ballanta na in wanke banɗaki. Gashi wannan kwanukan sai faman dirza nake, sai na gama dirza hannuna yana ciwo sannan yake fita.
Kash, matsala ta da ke kenan, an daɗe da ci gaba amma ki har yanzu ba kya ganewa. Ga Laundry Man Nam Shop ƙarƙashin kamfanin Hamad Empire Limited wanda kina sa ma kayanki zai fita ko baki sa soso ba. Yanzu dai ungo bari in baki.
A'a, ke da shi kike yawo ne ko kuma ambassador suka baki?
A a a a, ni kin sani da tsafta, duk inda zan je da kayan su nake zuwa. Bari in je in taya ki.
Yau na Allah ya sauri, bari ni ma in yi. Wallahi kin ga har na gama.
Taho mu je ki gaban ɗakin naki.
Wow! Yanzu wannan ban ɗaki na ne?
Ƙwarai kuwa, wannan ban ɗakin ki ne.
Hand wash ɗin nan ma su suke yi?
Ƙwarai kuwa, banda shi ma akwai abubuwa da dama da suke saidawa.
Ga mai buƙatar siya ko sari ko mai neman zama ɗaya daga cikin dilolin wannan kaya, za ku iya tuntuɓar ma Amana Plaza, Zoo Road, Kano, ko kuma lambobin wayoyinmu kamar haka.
Assalamu alaikum. Sunana Lami Abdullahi Muhammad, shugabar ƙungiyar marayu ma 'ya'ya ne. Gidauniyar tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi, Orphans and Less Privileged Foundation ta Afirka gaba ɗaya. Na tanadi sana'o'i guda 19 waɗanda nake koyawa iyayen marayu da kuma marayu tare da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba sa iya biya wa 'ya'yansu makaranta. Ina koya musu sana'ar dogaro da kai, sana'o'i kamar kala 19 saboda su dogara da kansu. Duk matar da mijinta ya rasu ya barta da marayu maza da mata, na tanadi sana'o'i 19 waɗanda zan koya musu na su dogara da kansu kyauta ba da kwabansu ba. A cikin sana'o'i guda 19, lokaci ba zai bar ni na bayanin su gaba ɗaya ba, amma zan taƙaita, zan faɗi kaɗan daga ciki. Muna da jaka da takalmi, muna da ɗinkin zannuwan gado, muna da tailoring ɗinkin kayan maza da na mata, muna da sabulun wanka da na wanki, muna da sabulun ƙurarraje, akwai man gashi, akwai rob da masaleta da kuma sauransu.
Duk wanda yake neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu a lambobin wayarmu, sai ya samu ƙarin bayani.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Hadiza, wai yaya kuwa kin fahimci wani abu ko daga gare shi?
Ai zancen ki dutse yar uwata. Wai kuwa kin ga yadda na rikirkita shi? Wai shi shagwaɓata ce ma da kwalliyata take burge shi.
Hey! Ki ce kin yi bala'i.
Ke dai bari. Wai kyautar da nake masa da abincin da nake yi masa shi ma jan hankalinsa yake yi. Gaskiya kin ɗaura ni akan hanya kuma ta yi min amfani.
To shikenan. Ni dai yanzu zan ce na gama aikina, saura kuma ya rage gare ki.
Budurwar mijina, miji, budurwar miji.
Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Ali dai ya je ofishin 'yan sanda.
Yawwa. Alhamdulillah.
Kuma ya ce ya ga Ummi.
Eh?
Ya ga Ummi.
A'a. Ai ta canza suna. Kawai ya ga fatalwa. Ai idan mutum ya mutu ya sake dawowa, to ba sunan shi ake kiran shi ba. Ya ga fatalwa. Wallahi ya ga fatalwa. Tabbas. Bari in gaya maka. Fatalwa kuwa in ana magananta to ta kusa isowa, dab take da ku haɗu da ita. Bari in gaya maka. Amma ina ina Ummi ba auren soyayya suka yi ba?
Ƙwarai kuwa.
Ai dai auren soyayya haka yake karewa.
To a yanzu dai yaran gidansa 'yan sanda suke bincike.
Yawwa. Kawai. Eh, kaɗai wannan magana ita ce kuma mai ƙarfi. Wannan magana da aka yi na cewa yaran suke bincike, ya bi su, duk su bi su a hankali su gama binciken gaba ɗaya a san abin da ake ci, kawai magana ya ƙare.
Da alamar ba fatalwa ba ce, bata mutu ba Ummi.
Iye?
Ƙwarai kuwa.
Ha, ya za ka ci da ni wancan karon an gaya mana an ce ta mutu. An binne ta, an yi komai. An ja shi an kai shi kabarin, ya ga kabarin da idonsa. Eh? Ya ko dawo an yi magana. Kuma yanzu ana cewa bata mutu ba. Eh? Kaga yanzu kaga yaron nan ya bani a nan zaune.
Eh.
Dan Allah ka bi shi.
To.
Gidan Malam Somu ka ce da shi dan Allah ya dusan ya san yadda za a kawo ta a zo a zube dabbobi.
To.
Sannan tashi a nan gurin.
To bari in bi shi.
Yau ka bi shi.
Je in taho da shi.
Yawwa.
Eh, Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Na baka lafiya.
To mu Allah.
Allah ƙara lafiya.
Allah maza ka je ka
lafiya.
Amma dai batun fatalwa, to Allah ka rabu da maganar fatalwa. Ai sai mu ga yawo daban-daban ni da kai. Ah, ina biye da kai fatalwa ɗan neman nan ta kama ƙigen mutum. In ba din ma sarauta sarauta ba ne. Ba zan da yi ihu ba, amma zan ƙwace da gudu.
In so ya bi jini an ka tarto sai a ƙulla gaskiya.
Ina jinki. Ina jinki.
Na ga asibitin ne ya yi nisa kuma ba mu ɗauko katin ta da fayil ɗinta na asibitin. Shi yasa na ɗauke ta da kai ta asibiti mafi kusa.
Wane ne ya tuka motar da kuka ɗauke ta kuka kai ta wancan asibitin da ke ganin ya fi miki kusa?
Ba mu tafi da mota ba, a Napep muka je.
What? Gida kamar wannan? Ki ce ba ku tafi da mota ba, keke napep kuka bi? Ina direban gidan yake? Me ya amfanin aikin direban gidan? Shi yana ina?
Da na fito tsakar gidan ban ga kowa ba. Kaga ba zan tsaya jiran dawowarsu ba, shi yasa na kira Napep.
Kin ɗauke ta daga asibitin da ta saba awo, da suka saba zuwa da mijinta. Kin kai ta wani asibitin da kuka je kuka kashe ta. Why? Me yasa? Why?
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina. Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Hajiya, ki ɗan yi haƙuri, yana aiki ne. Ki samu guri ki zauna.
Shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sa? Second madam ce ta ce in zo in sanar da kai ta zo.
Second madam?
Eh.
Ke na taɓa ce miki ina da wani second madam?
A'a sa, ka san ta akwai fushi. Ka yi mata abin da take so.
Da Allah kai kada ki sake zuwa cikin ofis ɗin ki mun wani maganar second madam.
Ka yi haƙuri sa.
Ce mata in the next 5 minutes ta zo ta shigo.
To shi kenan. Ki haƙuri madam. Yana aiki ne, ya ce ki samu guri ki zauna.
Cabɗija. Lallai ma yarinyar nan. Ni za ta ce na jira shi? Ko dai ba shi ne ya ce in jira shi ba, ita ce ta ce in jira da kanta. Bari dai in jira in ga me zai faru.
Kai ne direban gidan Alhaji Ali?
Haka yake.
Me yasa lokacin da take naƙuda ba ta da lafiya za a kai ta asibiti aka neme ka aka rasa, sai fita da ita aka yi, aka je aka nemi keke napep a daidaita sahu aka ɗora ta a kai aka fita ita aka kai ta? Wani dalili ne?
Ranka ya daɗe, wallahi ranar gudawa nake yi. Na ji dai ƙara adaidaita sahu kuma na fito ban same su ba. Ciki na ne ya ruɗe wallahi.
Wannan ba ansa ba ce. Gudawa kake. Ka dai ji ƙarar adaidaita sahu. Meye dalilin da ya sa da ka fita ka ji sun fita ba ka yi sauri ka kick ɗin motarka ka bi su ba?
Ranka ya daɗe, ban san inda suka nufa ba. Ta ina zan fara?
Amma dai ka taɓa kai ta asibiti.
Na taɓa kai ta asibiti.
Me yasa baka je ka duba asibitin da ka taɓa kai ta ba ka gani ko tana can ko ba ta can? Sannan kai tunanin second option abin da za ka yi na biyu.
Ban yi zargin rashin lafiya ba ce ba, kawai dai na ɗauka fita suka yi.
Amma dai ka san matar mai gidanka tana da ciki, tana juna biyu.
Na sani.
Kuma ka san da cewa tana dab da delivering, wato dab da aihuwa.
Haka yake wannan.
Ya kamata a ce kana kula da yanayinta ko kuma a'a za ka sakankance ka barta ha'ula'i wala ha'ula'i, ko ta rai ko ta mutu?
Ai ranka ya daɗe, ni idan ba harkar fita da ta tashi ba, wannan duk ba hurumi na ba ne, ba shiga cikin gidan nake ba, sai dai idan za a yi wani abu ne sai a kira wani a aike ni.
Da za ka je gudawar da ta kama ka, me yasa baka sanar da mai gadi ko kuma a'a ka shiga gidan ka ce ranki daɗe ina da matsala zan shiga baya ko da za a zo nema na ba?
Mai gadin baya da ranka ya daɗe.
Kai kuma gudawa ta kama ka. Ƙarya kuke, munafukai ne.
Wallahi yallaɓai iya abin da na sani kenan.
Akwai munafunci a harkar. Kun haɗa baki a cuci.
Wallahi yallaɓai babu wani haɗa baki. Menene riba ta idan haɗa baki da ni an cuci Alhaji?
Dan ka samu arziki. Dan ka samu arziki.
Ranka ya daɗe.
Aiki da me kake yi? Aiki da me kake yi? In baya biyan ka, ta yaya za ka yi aiki? Ta yaya za ka yi in baya biyan ka? Saboda kaga yana dukiya ya samu dukiya. Su kun haɗa baki da kai da mai gadi da some others. Ku samu ku mallake dukiyarsa, ku yi raba-raba, kowa ya kama gabansa. Yanzu ta mutu, saura shi kuke jira shi ne ku kashe shi. Na tabbatar da akwai abin da aka ba ku. Just tell me the truth, ka gaya mun gaskiya.
Wallahi.
Kai!
Wallahi.
Ka gaya mun gaskiya, me aka baka?
Wallahi ban san komai ba. Ba abin da aka bani wallahi ranka ya daɗe. Wallahi ba abin da aka bani. Wallahi ranka ya daɗe. Wallahi ranka ya daɗe ni ban san komai ba. Wallahi ba abin da na sani. Ba abin da aka bani wallahi. Wallahi ranka ya daɗe. In na sani wallahi zan gaya maka.
Yauwa madam, za ki iya zuwa.
Assalamu alaikum. Kai shuga. Shuga. Wallahi har gabana ya faɗi. Wai ka ji tashin hankalin da na shiga kuwa? Cewa fa ta yi wayan tsaya in jira ka kana wani abu. Ni duk tunani na wata macen ce a ciki, shi yasa ka ce in ba ku lokaci. Wallahi na ƙosa na shigo. Da ka ga yadda za a yi.
Ke Hadiza, nan fa ba dandalin mata ba ne da zan riga kawo mata suna shige da fice. Wajen neman halaliya na ne nan. Nan ba wajen da zan riga kawo mata ba ne ina shashanci. Ko da kika ga ke ɗin nan kin zo, babu yadda zan yi ne na baki kika zo. Kuma ke ma ɗin nan gaba idan za ki zo gurina sai kin sanar da ni kafin ki zo.
Don kuma na ƙifa.
Tabbas ko ba za ki ganna ba.
Kai shuga. Amma dai wasa kake yi.
Wallahi da gaske nake. Ai ba zan mai da ofis ɗina wajen hira ba. Nan ba a nan nake neman abin da nake rufawa kai na asiri. Duk minti 10 da zan ɓata wajen yin hira ko da ke ne, ai ba daidai ba ne. A dokar aiki yanzu ina cikin awannin yin aiki ne. Ba daidai ba ne kuma na ajiye aikin mutane na hau yin hira ko zance. Nan ba wajen yi ba ne. Idan na bar ofis na tafi in je in zance, amma ba ina ofis ba. Ke ma wallahi babu yadda zan yi ne Hadiza, shi yasa kike zuwa.
Amma dai ba za ka bar wata ta zo ba.
Wai ane miki magana na ce miki babu wadda ya isa ya zo. Ba wajen shashinci ba ne kuma kina ƙara dawo min da magana. Ke ma ɗin dole ne yasa nake bari ki zo.
Shikenan. Na gamsu da maganganunka. Ka san abin da ya kawo ni?
A'a.
Na zo ne akan maganar mu na zuwa na gidanka da zan yi. Kaga bizar su ta fito ranar Friday da daddare za su tafi.
Hadiza, na fa faɗa miki maganan ki je gida na fa abu ne da ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma dai na yanke shawarar zan kai ki gidan su Umma ki zauna tunda ta san ki kin santa, ki je ki dan zauna kuma kafin dan wani lokaci.
A'a wallahi. Ni dai gaskiya ba zan je can gidan in zauna ba. Ta yaya za ka ce in je in zauna da ita? Dan Allah ka yi haƙuri, sati 2 fa kawai za su yi, kuma ko da ta dawo kar ka dinga kula ni idan tana har in dawo. Ya na ji ka yi shiru.
Gaskiya no Hadiza, this can't be possible. Gaskiya. Ba zai yiwu in ɗauki kin kai ki gidana ba. Zan iya ɗaukar ki in kai ki gidan ƴan uwana ki zauna. Amma maganar gidana mu bar wannan maganar saboda abu ne wadda ba zai yiwu ba.
Kai shuka. Don Allah ka bari in je in zauna, wallahi ba zan yi komai ba kuma ba zan bari ta gane ba.
Ai ba maganar ki gane ba ne. Maganar ku haɗa inuwa ɗaya da Lubna abu ne da ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Kina da kishi, Lubna ma da kishi, gashi rashin haƙuri. Ba zan iya ɗaukar wa kaina abin da ba zan iya ba wallahi. Ba zai yiwu ba. Mu bar shi kawai a haka.
Yanzu ashe akwai abin da zan tambaye ka ka kasa yi min? Menene a ciki idan iyayena sun yi tafiya na sati 2 na zo gurin mijina? Yanzu na gane cewa ni kaɗai nake son ka, kai baka so.
Hadiza, jini ba fa abin da ke tunani ba ne. Ba ni son mu yi abin da daga baya za mu zo mu yi nadama ne. Ya kamata ki sani dan fa muna mugun san junanmu fa akwai inda ya kamata mu zana layi. Ba zai yiwu ba.
Kai ka sani kuma wannan na kuma gode. In ka ƙara gani na a ofis ɗinka ka yanka ni.
Hadiza. Hadiza. Na shiga uku da yarinyar nan wallahi. Wannan wani irin masifa ne.
Ranka ya daɗe, ya za ka kama man mutane ka garkame, kuma har da Sadiya a ciki, ita kuma me ta yi?
Alhaji Ali, ba za ka fahimta ba. Ba za ka fahimta ba, Alhaji Ali. Akwai rashin gaskiya a mutuwar mataka. Menene dalilin da ya sa Sadiya ta kai matarka asibiti ba cin ba asibitin da kuke zuwa ba? Me yasa?
Eto, gaskiya dai ni ban ma san asibitin da ta rasu ba.
To wannan shi tabbatar da cewa akwai ungulu da kan zabo kenan. Think.
Hassan, ina so ka gane wani abu. Na san dai baka san ni ba. To ni babban burina shine in kwato maka haƙƙin 'yar uwarka da aka cutar da ita. Domin ni fa ban yadda cewa ma ba ta raye ba. Maybe da ya ajiye ta ne saboda wata buƙatarsa. Don haka ka bani haɗin kai, mu za mu shiga mu fita, mu san inda suka saka ta mu kwato ta.
Alhaji, 'yan sanda ma ai sun san maganar. Yanzu haka neman Alhaji Ali suke yi. Ba mu san inda yake ba.
Kaga Hassan, manta da maganar 'yan sanda. Kar ma ka ƙara zuwa wajensu. 'Yan sanda ba za su iya fito maka da 'yar uwarka ba. Ni nan ni zan taimaka 'yar uwarka ta dawo ta ci gaba da rayuwa.
Gode Alhaji. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Babu damuwa. Ai ni da kai mun zama 'yan uwa yanzu. Za mu taimaka ne domin mu ƙwato rayuwar 'yar uwanmu. Mai sunan baba? Gashi nan zan haɗa shi da kai. Duk wani jin daɗi na duniya ka tabbata ya fara samunsa. Wannan wayar ta hannunsa a bashi sabuwa babbar waya. Kai kuma Hassan, duk yadda za a yi wayar da za a baka ta dinga zama da caji sosai. Da abu ya faru za mu sanar maka. Kai ma ka sanar da mu. Kawai goyon bayan ka muke nema mu kawo ƙarshen Alhaji Ali na zaluncin da yake wa al'umma.
An gama.
Yawwa.
An gama.
Yawwa.
Na gode Alhaji.
Madalla.
Na gode.
Mai sunan baba?
Ya saka da alheri.
Ka je ka sa duk yadda za a yi ya ji daɗin rayuwarsa ya ji. A bashi enough kuɗaɗe, a bashi enough kayayyaki, duk abin da ya dace a yi mishi. Ba na so in ƙara haɗuwa da shi ban ga ya canja ba. Tashi ku je Hassan. In Allah da za a Amin.
sami. Jikan iyayenka. Jikan iyayenka. Na gode. Na gode.
Amin.
Na gode.
Amin.
Na gode.
Wani irin abinci kake ci?
Tuwo. Miyar kuka.
Yanzu ne zan samu damar da zan ci zarafin Ali. Yanzu ne zan yi amfani da damar da na samu wajen amfani da shi wannan ɗan uwan matar Alhaji Ali. Ni ma in ci zarafinsa, in nuna masa cewa abin da ya yi min bai kyauta ba. Sai na sa ya shiga wani hali wanda ba zai iya fita ba.
Na ji bayani. Amma fa akwai sharaɗi guda uku. Idan za ku bi su, to za ki auri Mahfuz. Idan ba za ki bi ba, to fa ba wannan maganar.
Wane irin sharaɗai ne, faɗa mana?
Yawwa, sharaɗi na farko, ki samu baƙar saniya, baƙi ƙirin da farin zane a kawo ta. Sharaɗi na biyu, ki tafi gidan Mahfuz, ki kwana 12, ki tabbatar da kun haɗu da shi. To abin zai yi. Sharaɗi na uku, ki yi ƙoƙari idan kika zauna a nan, zan baki magani da za ki je ki zuba musu abinci. To in dai suka sake suka ci, to za a sha rigima. Yawwa, daga ƙarshe za ki kwana a nan. Ƙwarai.
Eh, za ta kwana.
Le, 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 lilo, lilo. Shikenan. An gama.
Godiya, godiya, godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gabatar muku da cibiyar
Nurfan Herbal Medicine.
Wani ɓangare ne daga kamfanin Mirabi Herbs.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine
muna da ingantattun magungunan sanyi. Alamomin sanyi ga ɗa namiji akwai ƙaiƙayin gaba, ƙananan ƙuraje, fitar farin ruwa, jin zafi yayin fitsari, ƙuraje masu ɗorar ruwa, raunin ɗa namiji, ƙaiƙayin jiki da matse-matse, ƙanƙancewar al'aura, rashin sha'awa ko ɗaukewarta, zazzaɓi da kuma murar maƙogwaro. Wannan kaɗan kenan daga cikin alamomin sanyi da ɗa namiji zai gani ya tabbatar yana da cutar sanyi.
Za ka iya zuwa gurinmu domin karɓar magani ka kawo ƙarshen matsalarka. Akwai wata matsala da take damun matasa, tana kawo janyewar gani, yawan mantuwa, zafin jiki, muran maƙogwaro da yawan ciwon kai. Sannan kuma takan kawo rashin haihuwa. Haka zalika tana da tasiri wajen kawo rauni ga lafiyar ɗa namiji. Idan har ka san kana da ɗaya daga cikin alamomin da na zayyano maka yanzu da ma waɗanda ban faɗa maka ba.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine.
Ta tanadi ingantattun magunguna. Muna da maganin olsa, akwai maganin basir, muna da maganin shawara mai sa kasala, hawan jini, siga wato diabetes. Muna da ganyen shayi na musamman na maza domin gyaran iyali da zuma da kuma yaji. Dukkanin wata larura da take damun ɗa namiji, idan har ya zo mana da ita gurinmu, insha Allahu za a kawo ƙarshenta.
Cibiyar Nurfan Herbal Medicine.
Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba 8, kusa da shagon Hajiya Mira.
Abba, kai yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Assalamu alaikum. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina matan da suke fama da matsalar timbi? Ina wanda timbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya? Mun zo muku da ingantaccen maganin da yake cire timbi. Shi wannan maganin ba wai rage timbi yake yi ba, cire shi yake yi gaba ɗaya. Sannan kuma namu ne na gargajiya, maza da mata kuma duka suna iya amfani da shi. Ina kuma matan da suke fama da matsalar rama? Ina mace da take shayarwa take ramewa? Mun zo muku da ingantaccen magani da yake cicciko da mace, yake ƙara mata ƙiba. Ƙiba kuma ba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali, ko ina zaki cicciko, ko da a ce kin daina amfani da shi ba za ki koma ki rame ba, domin shi yana bin jiki ne, domin namu ne na gargajiya. Ina kuma matan da suke fama da matsalar sanyi kamar ƙuraje, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Akwai matan da suke jin zafi a yayin mu'amalar aure. Duka waɗannan matsalolin sanyi ne da sauran matsalolin da ban ma lissafa ba. Idan kin san kina fama da matsalar sanyi a matsayinki na 'ya mace, to ki garzayo Mirabi Herbs domin muna da ingantaccen maganin sanyi namu na gargajiya. Ina kuma matan da suka haihu suke buƙatar su gyara jikinsu? Mun zo muku da wani sirri da muke wa take da sirrinki. Shi wannan sirrinki yana gyara mace ciki da waje. Sannan idan dai har kina amfani da wannan sirrinki, ko da kin je wajen da ake ɗaukan infection, to ba za ki ɗauka ba, domin kariya ne a gare mu mu mata. Kamar yadda kuka sani, Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki, ko wata matsala ce ta dame ki na larura, za ki iya garzayowa Mirabi Herbs domin muna da sirrika iri daban-daban namu na mata na gyaran zamantakewar aure wanda ba za mu iya faɗar su a nan ba, sai dai ku ɗauki lambobin wayanmu ku biyo mu domin jin ƙarin bayani. Domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.
Assalamu alaikum. Sunana Lami Abdullahi Muhammad, Shugabar ƙungiyar marayu ma 'ya'ya ne. Gidauniyar tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi, Orphans and Less Privileged Foundation ta Afirka gaba ɗaya. Na tanadi sana'o'i guda 19 waɗanda nake koyawa iyayen marayu da kuma marayu tare da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba sa iya biya wa 'ya'yansu makaranta. Ina koya musu sana'ar dogaro da kai, sana'o'i kamar kala 19 saboda su dogara da kansu. Duk matar da mijinta ya rasu ya barta da marayu maza da mata, na tanadi sana'o'i 19 waɗanda zan koya musu na su dogara da kansu kyauta ba da kwabansu ba. A cikin sana'o'i guda 19, lokaci ba zai bar ni na yi bayanin su gaba ɗaya ba, amma zan taƙaita, zan faɗi kaɗan daga ciki. Muna da jaka da takalmi, muna da ɗinkin zannuwan gado, muna da tailoring ɗinkin kayan maza da na mata, muna da sabulun wanka da na wanki, muna da sabulun ƙurarraje, akwai man gashi, akwai rob da masaleta da kuma sauransu. Duk wanda yake neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu a lambobin wayarmu sai ya samu ƙarin bayani.
A'a, matar Abba. Wai har yanzu baki gama ba kuma bayan kin san gurin nan da wuri ake zuwa?
Wallahi kin ga makara na yi, amma ki yi haƙuri. Gabaki ɗaya ko wanke wanke ma ban yi ba, ballantana in wanke banɗaki. Gashi wannan kwanukan sai faman dirza nake yi, sai na gama dirza hannuna yana ciwo sannan yake fita.
Kash, matsala ta da ke kenan, an daɗe da ci gaba amma ki har yanzu ba kya ganewa. Ga Laundry Man na Ham Shop ƙarƙashin kamfanin Hamad Empire Limited wanda kina sa ma kayanki zai fita ko baki sa soso ba. Yanzu dai ungo, bari in baki.
A'a, ke da shi kike yawo ne ko kuma ambassador suka baki?
A a a a, ni kin sani da tsafta, duk inda zan je da kayan su nake zuwa. Bari in je in taya ki.
Yau gwada Allah ya sauri, bari ni ma in yi. Wallahi kin ga har na gama.
Taho mu je ki gaban ɗakin naki. Wow!
Yanzu wannan banɗaki na ne?
Ƙwarai kuwa, wannan banɗakin ki ne.
Hand wash ɗin nan ma su suke yi?
Ƙwarai kuwa, banda shi ma akwai abubuwa da dama da suke saidawa.
Ga mai buƙatar siye ko sari ko mai neman zama ɗaya daga cikin dilolin wannan kaya, za ku iya tuntuɓar ma Amana Plaza, Zoo Road, Kano, ko kuma lambobin wayoyinmu kamar haka.
Duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko? Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin? Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba? Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki? Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.